Bola Tinubu na Najeriya ya gana da tsohon ɗan takarar gwamnan Kano Nasiru Gawuna da shugaban jam'iyyar na ƙasa Abdullahi Umar Ganduje. Gwamnatin jihar Zamfara ta haramtawa masu sarautar gargajiya bayar da izinin haƙar ma'adinai a faɗin jihar. Wata babbar kotu a Abuja ta dakatar da hukumar kula da kafofin watsa labarai ta NBC daga cin tara. Mutanen ƙauyuka 10 ne suka tsere bayan hare-haren 'yan bindiga da ya ƙazanta a jihar Kaduna. Hukumar Lafiya ta Duniya ta gano wani nau'in sauro da baya jin maganin ƙwari kuma yake da juriya, wanda ta ce babbar barazana ce ga yaƙi da zazzaɓin cizon sauro a Afirka. Masu kallo, Assalamu alaikum. Yau Alhamis 6 ga watan Rajab shekara ta 1445 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 18 ga watan Janairun shekarar 2024 miladiya. Da farko kanin labaran kuka saurara, yanzu ko sai ku gyara zama domin kallon cikakkunsu da ma wasu labaran da ke tafe. Shugaba Bola Ahmed Tinubu na Najeriya ya gana da shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje tare da jagororin jam'iyyar na jihar Kano. Zaman da aka yi yau a fadar shugaban ƙasan da ke Abuja ya samu halartar shugabanni da jagororin jam'iyyar a Kano. Tsohon ɗan takarar gwamnan Kano Dr. Nasir Yusuf Gawuna na daga cikin mutanen da suka halarci zaman. Hakan na zuwa ne ƙasa da mako guda bayan da kotun koli ta tabbatar da nasarar gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf a matsayin halastaccen gwamnan Kano. Sai dai babu wani bayani da ya fita dangane da batun da aka tattauna a yayin ganawar. Gwamnatin jihar Zamfara ta haramtawa masu riƙe da sarautar gargajiya bayar da izinin haƙar ma'adanai a faɗin jihar baki ɗaya. Gwamna Dauda Lawal Dare ya sanya hannu tare da bayar da umarnin hanin a yayin zaman majalisar zartarwa da ya wakana yau Alhamis. Cikin wata sanarwa da mai magana da yawun gwamnan Suleiman Bala Idris ya sanya wa hannu, ya ce dakatarwar na daga cikin matakin daƙile ayyukan ta'addanci da ke addabar jihar. Dokar ta haramtawa masu riƙe da sarautar gargajiya bayar da izinin haƙar ma'adanai ga ɗaiɗaikun mutane, kamfanoni da kuma ƙungiyoyi. Wannan dai wani mataki ne da gwamnatin ta ɗauka a ƙoƙarin ganin an daƙile ayyukan masu garkuwa, kisan gilla da kuma ayyukan ta'addanci. Wasu da ake kyauta zaton 'yan bindiga ne sun hallaka magidanci tare da yin garkuwa da iyalansa. An kashe Tijjani Ahmadu mai shekaru 53 a duniya, sannan aka yi garkuwa da 'ya'yansa su 13. Lamarin ya faru a Katari da ke jihar Kaduna. Mutanen na kan hanyar dawowa daga lafiya, wato daga tafiya bayan hutun sabuwar shekara, kamar yadda makusancinsa ya tabbatar wa jaridar Punch. 'Yan bindigan sun buƙaci a basu naira miliyan 200 don fansar yaran. Daga bisani kuwa aka daidaita akan naira miliyan 50. A ranar Lahadi ne dai 'yan bindigan suka bayar da gawar, wato inda 'yan uwan nasa suka ɗauko shi tare da binne shi. Sai dai har yanzu 'ya'yan na hannun 'yan bindigan, wanda hakan yasa suke neman ɗauki daga mahukunta. Bayan musayar wuta na wasu lokuta tsakanin 'yan bindiga da 'yan sanda a Kaduna, sun kuɓutar da wani da aka yi garkuwa da shi daga Abuja. 'Yan bindigan na kan hanyar su ta zuwa Kano bayan sun yi garkuwa da Segun Akinyemi, kamar yadda mai magana da yawun 'yan sandan jihar ya bayyana. ASP Mansur Hassan, jami'in hulɗa da jama'a na 'yan sanda a Kaduna, ya ce sun samu kira daga Abuja kan bayanin satar mutumin da aka yi garkuwa da shi. An yi garkuwa da mutumin ne a ranar Laraba, kuma a tsakiyar dare suka rufe babbar hanyar wadda suka same shi cikin wata mota ƙirar Hilux Toyota. Jami'an sun samu nasarar kuɓutar da wanda aka yi garkuwa da shi tare da kama guda cikin masu garkuwan mai suna Chinaza Phillips, sannan wasu mutum uku daga ciki sun tsere. Kwamishinan 'yan sandan jihar ya yaba wa jami'an nasa bisa ƙoƙari da suka yi na kuɓutar da wanda aka yi garkuwa da shi.
Masu kallo, labarai kuke kallo daga Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram da TikTok, duka a Matashiya TV, ko Twitter @'yanmatashiya. Kuna da damar bayyana labarin abin da yake faruwa a yankunan ku ko bayyana ra'ayinku dangane da shirye-shirye ko labarai da muke kawo muku a kan lamba 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi wannan saƙo, sai ku dakace mu. To madalla, barkanmu da dawowa. Fitacciyar malamar addinin Musulunci Dr. Zahra'u Muhammad Umar ta yi ƙarin haske dangane da manufar soke lefe da wasu al'adu na biki a jihar Kano. Malamar ta ce soke lefe da sauran al'adu abu ne mai kyau, domin hakan ba shi da asali a Musulunci. Ta yi tsokacin ne a wani shiri da aka gabatar kai tsaye a shafukan Matashiya TV na YouTube da Facebook a yammacin yau Alhamis. Hakan na zuwa ne bayan da wani lauya a Kano ya binciko wata tsohuwar doka wadda ta haramta yin abubuwa guda 18, ciki har da gara, lefe da yinin biki. Sai dai malamar ta ce ya kamata gwamnati ta duba domin samar da mafita ga ma'aurata, musamman wajen nuna wajabcin yin sutura ga mace da kuma yin biki wanda bai saɓa wa addini ba, domin ya zo a addini kuma sunna ce.
Idan aka ce an haramta lefe kwata-kwata, to kuma yaya za a yi da 'yar tufar da ita amarya za ta sa har ta kwalliya ango ya gani?
Bayan biki.
Bayan biki. So ake yi a wata rikitita kuma in ba a yi sa'a ba abin ya koma kan uban 'ya. Don babu wani ahalin 'ya da za su so su ɗau 'yarsu haka nan sikitin fakitin su kai ta babu kwalliya, ba wani gyara a jikinta ɗakin mijin. A duba tsakanin lefe da kayan ɗaki, a yi ittifaƙi, su gwamnati su yi ittifaƙi, gwamnati su yi ittifaƙi su ga yaya za a yi a yanke wani kuɗi. In an ce ba lefe ba waye, mun yadda duka duk a rushe su, mun yadda, amma a yi ittifaƙi a yanke wani kuɗi misali wanda za a ɗan ba wa yarinya domin siyan ɗan abin da za ta sa ta yi kwalliya ta zo gurin mijin. Idan ba a so a ga lefen, an yadda. Abin da nake so in ba da shawara, a yi bayani in ma an haramta lefen, to gaskiya a yi bayani a sa wajabci kan cewa miji sai ya sai wani ɗan tufar da matarsa za ta yi kwalliya ya gani. Shi dai abin da ake so zama lafiya, aure, soyayya, ƙauna, tsafta, gyara, girki, waye, shine muke ta magana a kan cewa a kula da 'yan matan da mazan kafin a haɗa su aure. Shi ne ginshiƙi, ba wannan a gida. Amma yinin biki ko wata hafla bayan biki, wato biki kamar walima, sunna ne, ba za ka hana cewa wai kar a ba ka isa ba, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam shi yayi.
Sannan ta ja hankalin jama'a da su kasance masu sauƙaƙa lamarin yayin gudanar da aure domin samun albarkar da ke cikinsa. Wata babbar kotu a birnin tarayya Abuja ta dakatar da hukumar kula da kafafen yaɗa labarai ta ƙasa NBC daga cin tarar kafofin watsa labarai. Justice Rita Ofili Ajumogobia ita ce ta soke damar da hukumar ke da ita baya ga cin tarar kafofin watsa labarai da ta yi. Hakan na zuwa ne bayan da hukumar ta ci tarar wani talabiji bayan wasu bayanai da ya tattara dangane da ayyukan 'yan ta'adda. Wani lauya a Abuja, Uche Amulu, shine ya gabatar da ƙudurin a gaban kotun bayan samun sahalewa daga hukumar kare haƙƙin kafafen watsa labarai. An gabatar da ƙorafin ne ƙarƙashin dokar da ta baiwa kowa damar faɗar albarkacin bakinsa. Sai dai hukumar NBC ta ci tarar gidan talabijin ne bisa yanayi na tsaro da ƙasar ke ciki, kamar yadda suka bayyana. Mutanen garuruwa 10 ne suka yi gudun hijira bayan da 'yan bindiga suka matsa lamba da kai hare-hare a jihar Kaduna. Da yawan mutanen na hijira zuwa Kidandan da wasu yankuna da ke zaune lafiya bayan da 'yan bindiga suka matsa lamba. Kidandan na ƙarƙashin ƙaramar hukumar Giwa ta jihar Kaduna. Jaridar Daily Trust ta gano yadda lamarin ya shafi ƙauyukan Taburkutu, hayin, wato Hayin Dabino, Mugaba, Nasarawan Hayin Doka, Dokan Yana, Doka da kuma Hayin Tica. Kansila da ke wakiltar Kidandan, Abdullahi Ismail, ya tabbatar da faruwar haka, ya ce 'yan bindigan sun matsa da kai hare-hare tun makonni 3 da suka gabata.
Wani mazaunin yankin ya shaida cewar mutanen ƙauyukan na tserewa ne domin tsira da rayuwarsu, wanda ya ce ko a ranar Talata sai da soji suka kashe 'yan bindiga shida a yankin. Sai dai 'yan sanda a jihar ba su ce komai a dangane da lamarin ba har zuwa lokacin da muke kammala wannan labari. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta gano wani nau'in sauro da baya jin maganin kashe ƙwari. Sauron mai suna Steve ya ga wato ya samo asali ne daga kudancin Asia kuma yake yaɗuwa a Afirka. Hukumar ta ce nau'in sauron na barazana ga yaƙi da zazzaɓin cizon sauro a nahiyar Afirka. Dr. Dorothy Ashu, shugaba a ɓangaren cutuka da ke damun mutane a yankuna masu zafi na Afirka, ta ce sauron na jure yanayi daban-daban wanda yake cizon mutane da rana da kuma juriya ga magungunan kashe ƙwari. Duka-duka labaran kenan a madadin waɗanda suka sada mu da ku, Ahmad Murtala Ibrahim, Khadija Ahmad Tahir, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa sai an ku.